Jarumtarsu. Don haka Larabawa sun san sunan giwa da Larabci alfilu, amma ba su taba maganin giwa ba. Wasunsu daga cikinsu in ba masu shigowa Afirka ba ko sansanin ƙasashen can duniya mai nisa, saboda ita Makka tana cikin Sahara ne, ita kuma giwa dole tana a inda ruwa yake. Saboda haka su Larabawa da raƙumi suka saba da duk abin da yake iya jure mafari. Ita kuma giwa ba a irin wannan gurin Allah ya halicci rayuwarta ba. Don haka mafi yawan su ba taba ganin giwa ba sai zuwan lokacin da Abraha ya zo zai rushe Kaba. Amma abin mamaki, abin da ya faru ya faru, wanda ko a tatsuniya baka taba jin wani kaka ya ba jikokin shi irin wannan labarin tatsuniya din ba, cewa ga tsuntsu yana kashe ɗan adam, tsuntsu yana kashe mutum. Wa arsala alaihim tsairan ababi, Allah ya aika masu tsuntsaye ƙungiya ƙungiya suna kashe su. A lokacin cikin Annabi Muhammadu wata 8, saura wata 1 haifi manzon Allah. Abraha ya zo rushe Kaba. Yanzu idan da Allah ya kyala Abraha ya rusa Kaba, wannan niyyar tashi ne ya kashe mazaje ta tabbata, to yanzu kuma ya kwashe mata ya tafi da su, zai kyala Nana Aminatu mahaifiyar manzon Allah? Kun ga da hada ita kenan, wa iyazu billahi. Dan haka sai ya zama kariyar da Ka'aba ta samu albarkacin Annabi Muhammadu. Wallahi al'azimi, dalilin da Allah ya sa Ka'aba ta wanzu, ai Ka'aba an rurrusa ta lokuta daban-daban. Ba Annabi Ibrahim ne ya fara gina ɗakin Ka'aba ba da Annabi Ismail. Ai Allah ya nuna masu inda take ne tun ruwan dufana ne ya rusa ta. Bayan ruwan dufana ne, to ba a ƙara gina Kaba ba sai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka je suka ƙara jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Kuma tun wannan lokaci da Annabi Ibrahim ya gina ta da Annabi Ismail, mun san kissan yankan rago da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya yanka rago, ya yanka ɗansa, sai Allah ya fanshi ɗansa Ismail da rago. To domin godiya ga Allah, domin ‘yan baya idan muka zo mu kalli girman wannan mu'ujiza da Allah ya karrama babanmu Annabi Ibrahim da shi, wanda ya zo mana da addinin huwa sammakumul muslimina min qabl, haka Allah ya ce, shi ne ma ya ambace mu sunan musulmai. Annabi Ibrahim ne ya sa mana wannan sunan musulmi. Domin Annabi Ibrahim, wannan al'ummar da za ta zo mafiyayyen halitta Annabi Muhammad, tunda Allah ba Annabi Ibrahim labari annabin ƙarshen zamani daga tsatsan shi zai fita. Wannan kafan da Allah ya, wannan ragon da Allah ya fanshi Ismail da shi da mala'ika ya kawo, bayan ya yanka ragon sai ya ɗauki kafan ya ɗora shi akan saman ɗakin Ka'aba, ya yi addu'a wanzuwar kafan, duk wanda ya je ya ga girman wannan mu'ujiza tun daga Annabi Ibrahim. Ka duba tsakanin Annabi Ibrahim kawai zuwa aiko Annabi Musa shekara 1000, amma kafan nan yana nan kan ɗakin Ka'aba. Har aka zo tsakanin Annabi Musa kuma zuwa Annabi Isa, annabin ƙarshen zamani a Banu Isra'il, shekara 1000 da wani.